Rashin rabo shi ne kawai zai sa ka ga wannan bidiyon namu ka ja ka wuce. Amma muddin kana da rabo, to tabbas za ka tsaya ka saurara daga farko har ƙarshe. To, zan sake yin bayani ne akan abin da ya shafi tasarrafi na saukar da dukiya, kama daga sefa, riyal, ringgit, jini, pounds, euro, dirham, naira, dala da dai sauran ayyuka. Da yawa mutane muna gani kuna bibiyan mu a wannan makaranta tamu ta Sharif Umar Mahdi da sauran makarantunmu. To alhamdulillah, ina mana fatan alkhairi. Mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Alhamdulillahi, muna mana fatan alkhairi. To da farko mutane da yawa suna ƙara tambayar mu akan wai menene ake kira da tasarrafi. Tasarrafi wani al'amari ne wanda ya kasance za ka iya siyan turare ko sautin wasu abubuwa insha Allahu domin a sarrafa su zuwa kuɗi. Misali, akwai rafani, farin rafani da ake ce masa Malam Ƙuddamu, wanda yana matuƙar saukar da dukiya adadi mai yawa, ta yadda duk turaren da muka siya, kama daga cash off, spirit money, irin su kanzil mali, su baitul mali, su duhunul ijabati, su wardifas da sauran turarukan mu na aiki, za mu siya mu ba su insha Allahu su saukar mana da adadin da ya kai wannan darajar wannan turare da aka siya. Misali, masu buƙatar miliyan 1 na sefa, to za a iya kashe jaka 100 na sefa. Masu buƙatar miliyan 1 na naira, za a iya kashe 100,000 insha Allahu na naira. Masu buƙatar, ga dai su nan dai da yawa kala-kala na kuɗi, kuma ko a wace ƙasa kake, zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe, ko ina kake a faɗin duniya, ko a cikin rijiya kake rayuwa, insha Allah za mu yi maka aiki. In ma inda mota baya zuwa ne, ko kuma a'a ba zai yi mu tura maka ganita ko da abin nan ba, insha Allahu za mu iya aika maka da shi ta hanyar rafani su kai maka ko da a cikin rijiya kake da izinin Allah. To wannan shine takamaimai abin da ya shafi tasrifi. To ta yaya ne za ka fahimta al'amarin da ya shafi tasrifi? Abu na farko, idan ka haɗu da mutum za ku yi magana, domin da yawa mutane suna mana ƙorafi akan an cuce su, an yaudare su, an zalunce su akan aiki na tasrifi. To laifin naka ne, ba laifin wanda zai maka aikin ba ne. Abubuwa guda uku zan faɗa maka wanda za ka fahimta. Abu na farko shine ku yi magana da mutum, yanayin kuɗin da ya gaya maka na turare kuma ya ce maka ga adadin miliyoyin da za a sauke, tun nan ya kamata ka fahimci ƙarya ne. Ma'ana duk abin da za a siya a cire dukiya da shi, dole ne fa kai cire ƙyashi ka siya da tsada. Abu na biyu, fahimtar maganar mutum. Mutum ne mai faɗar magana guda ɗaya, ko kuma a'a ya tura maka da ayyukansa waɗanda wasu suka samu nasara a kan bibiyarsa da suke yi, suka yi aiki a tare kuma suka samu dukiya. In dai bai baka wannan shaidar ba, ka rabu da shi. Abu na uku, mutumin da zai ce maka zai zo har inda kake maka aiki, wannan ma ƙarya ne. Eh, shi ilimi ba a zuwa gida a ba da shi, sai dai a fita a nema. Da wannan nake cewa insha Allahu zan ci gaba da kawo muku manya-manyan asraru, manya-manyan tasrifai da dai sauransu insha Allahu, waɗanda za ku fahimci menene ake kira da tasrifi. Saboda haka duk mai buƙatar aikin mu, ni sai na baka tabbaci tukuna za mu yi aiki tare. In dai baka samu wannan tabbacin ba, to ni ma kaina Sharif Umar Mahdi ina mai faɗa maka cewa kada ka kuskura ka tura min da kuɗinka ko ka nemi zuwa inda nake in maka aiki, domin ƙarya nake yi. Amma in dai ka samu tabbaci, to za ka yi aiki a tare da ni, kuma za ka iya ka ƙi domin ka magance irin wannan matsalar da kake samu ta sauran mutane. Za ka fahimci meye tasrifi ta yadda ba wanda zai ƙara cutar ka ko da zuwa gaba. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahdi. Bisalam.